Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan shiri namu mai albarka, Mu Taru Mu Gyara, nake mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shiri ne wanda zai dinga zo muku a kullum a wannan tasha taku mai albarka, Africa TV. Shiri ne wanda zai tattauna akan hanyoyin gyara da masu son su yi gyara a cikin al'umma za su bi domin su cimma burinsu, domin mutane su gyattu, domin a taru a bi hanyar da tafarkin da Allah Subhanahu Ta'ala ya yarda da shi, domin a taru a bi shiryar da Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da ita. Shiri ne wanda zai dinga tattaunawa akan hanyoyin gyara da salo na gyara da dabaru na gyara a cikin al'umma. Gyara wajibi ne a rayuwarmu ta duniya saboda mu samu zaman lafiya a duniya, sannan mu samu kwanciyar hankali da jin daɗi da rabauta a gobe ƙiyama. Duk al'ummomi da suka gabata, Allah ya turo annabawa gare su domin gyara da gyatta ɗabi'u da ɗora su akan shiriya wadda Allah Subhanahu ta'ala yake so. Haka shi ma manzonmu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo shi domin ya gyatta zukatan mutane, ya ɗora su akan daidai, ya shiryar da su, wanda kuma shine aikin magadan shi tun daga sahabbai har zuwa tabi'ai da tabi'ut tabi'un da malamai da suka biyo bayan su. Duk ƙoƙarin da suke shine a gyara, a gyatta, a bi tafarki da shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tafarki ne na annabawa wanda ya wajaba a ce dukkan mu mun sifantu da shi, domin shi ne Allah subhanahu ta'ala yake cewa: wa man ahsanu qawlan mimman amila da'a ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Ba wanda ya fi kyakkyawan zance irin wanda ya yi kira zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, sannan ya yi aiki na gari, sannan ya kasance cikin musulmai, ko ya ce ni ina cikin musulmi. Ma'ana, ka zama musulmi, ka yi aiki na gari, sannan ka kira wasu zuwa ga abin da kake aikatawa. So wannan musulmi, Allah subhanahu ta'ala ya ce ba wanda ya fi shi kyawun zance, ba wanda Allah yake son maganar shi da zancen shi irin wannan mutumin. Dole ne mu gyara, domin Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa mu ɗinnan al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne fiyayyun al'umma, mu ne fiyayyun al'umma waɗanda aka fitarwa duniya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku ne fiyayyun al'umma da Allah subhanahu ta'ala ya fitarwa mutane, kuna umarni da kyakkyawan aiki kuma kuna hani ga mummunan aiki. Don haka kira zuwa ga kyakkyawan aiki da hani daga mummunan aiki shine zai sa mu samu wannan khairiyya, mu cancanci wannan kambe na yabo da Allah subhanahu ta'ala ya ce mana mu ne fiyayyun al'umma. Kenan idan muka bar umarni da aikin alkhairi, muka bar hani daga mummunan aiki, za mu zama al'umman da bata cancanci wannan yabo ba. Kuma Allah zai kawo wasu daga cikin mutane da za su taru su yi wannan aiki su samu wannan yabo. Manzo Allah sallallahu ya ce, Allah subhanahu ta'ala ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Ce wannan shine tafarki na, ya ce hanya ta da nake bi, ta yaya ina kira zuwa ga Allah akan basira, akan sani, wato ina sane da abin da nake kira. Dole ne mai gyara ya san abin da yake kira akan shi, domin ya san cewa wannan shirya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya san halin wanda zai kira, mutum ne kangararre ko mai biyayya, na kusa ne ko na nesa, shugaba ne ko daga cikin sauran gama garin mutane ne, ya za ka kira shi, ya za ka nuna mashi ya yi kuskure, ya za ka gyara mashi. Wannan da sauran abubuwa za mu ji hanyoyi da dabaru Da falala ta wanda ke umarni da aikin alkhairi, yake hani daga mummunan aiki, da darajar da zai samu wajen Allah, da kuma idan muka yi sakaci da wannan aiki, wani irin wato azaba da narko ne muke ake tsoro ya cin mana, ya mamaye mu, ya rufe mu. Duka a wannan shiri Mu Taru Mu Gyara za mu ji hadisai da za mu zaƙulo daga cikin littafin Allah, daga cikin maganganun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi nuni, suka yi ishara, suka lurar da mu akan muhimmancin wannan aiki na umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani daga mummunan aiki. Wannan shiri za mu karanta wani littafi na wani bajimin malami wanda ya ba da rayuwan shi akan wannan fanni na ƙoƙarin nuna wa mutane hanyoyin da za su yi kira kyakkyawan aiki kuma su yi hani daga mummunan aiki, wato shine Abdullah bin Abdurrahman Al-Watban, Sheikh Doktor, wanda malami ne na ƙasar Saudiya. Ya yi wannan littafi ya samu suna Riyadul Muhtasibin, wato dausayin masu umarni da hani zuwa ga wato tafarkin Allah subhanahu ta'ala. Ya tattara hadisai 40 wanda su ne za mu karanta a wannan majalisi bi idinillah azza wajal, da za mu wato lurar da mutane fa'idodi da ke cikin waɗannan hadisai da malam ya tattara, sannan mu faɗi hukunce-hukuncen da ke cikinsu. Wannan shiri yana zo muku ne, zai ci gaba da zo muku a ƙarƙashin wato kulawa da ɗaukan nauyi na Mu'assasatun Nasiha, wato An Nasiha Foundation, wadda ta ɗaukar wa kanta nauyi na ƙoƙarin lurar da mutane da jansu da ɗora su akan dabaru na umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummunan aiki. Aikinta shine ta ganar da mutane, ta nuna wa mutane cewa yana da kyau idan kaga an yi mummunan aiki kana, yana da kyau idan kaga an bar wani wato aiki wanda Allah subhanahu ta'ala yake so, ka lurar, ka ba da umarni cewa a je a yi shi. Kada ka zauna kana ganin ana mummunan aiki a gabanka amma ba za ka yi magana ba. Kana ganin an yi sakaci da umarnin Allah da abin da Allah subhanahu ta'ala yake so kuma ba za ka yi magana ba. Dukkanmu in muna so mu samu wancan alkhairi, mu samu wannan kambi na Allah subhanahu ta'ala, sai mun ɗauki wannan kuntum khaira ummatin. Haka Mu'assasar Nasiha wannan shine aikinta, kuma ita ɗauki nauyin wannan. Kuma albishirin masu kallo da sauraro, Mu'assasar Nasiha, Nasiha Foundation ta shirya gagarumar kyauta a wato gasan da za ta yi a cikin wannan littafi. Yanda gasan take, kullum za mu muka yi darasi, za mu yi tambaya ɗaya a cikin darasin nan, za a tattara, za mu faɗi yadda za a amsa tambayoyin nan, wanda a ƙarshe na halkan mu guda 30 da za mu yi bi idinillah azza wa jalla, za a ba da kyauta mai gwaɓi ga waɗanda suka yi nasara. Allah subhanahu ta'ala ya yi mana jagora, ya sa mu dace, kuma ya sa mu fahimci waɗannan abubuwa da za a lurasar a cikin wannan majalisi namu, a cikin wannan karatu, ya kuma ɗora mu akan daidai, ya shiryar da al'ummanmu, ya sa mu gane cewa gyara da kuma wato tashi tsaye domin mu hana laifukan da muke gani suna faruwa a unguwanninmu, a layukanmu, a gidajenmu, ita ce hanya tilo ɗaya wadda za ta kawo canji ga al'ummanmu. Yin shiru da za mu yi a kan laifin wane da muke gani, wannan yaron ya fara shaye-shaye, wancan yarinyar ta fara kaza, mu yi shiru mu ce ba ma so a ce mana sa'idawa, ba ma so a ce mana muna da sa ido, ba ma so a ce mana mun cika tsuku, mun cika shiga cikin abin da ba namu ba. So sai mu yi shiru. Daga nan wannan yaron da ke shaye-shaye ya jawo wasu 'yan wata anguwa su haɗu, su zama group, su zama gang, su zama 'yan ta'adda wanda za su addabi unguwa, daga nan su addabi gari, daga nan su addabi ƙasa. Duk tashin hankalin da muke gani a ƙasanmu ɗin nan da kuma sauran ƙasashen musulmi, laifi ne wanda shari'a ta hana shi, wanda ya ja wannan. Ko dai an bi mutane da shaye-shaye har ƙwaƙwalwarsu ta fita daga saitin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora su na tausayi da jinƙai da girmama kisan al'umma ko ɗaukan haƙƙin wani. Bayan wannan shaye-shayen sai ƙwaƙwalwarsu ta nuna musu abin da suka ga dama, shikenan sai su yi, daga nan su fara har abin ya kai inda ba a yi tsammani ba.
Yaro a unguwa yana fara daga kallon mai shan sigari, daga nan ya fara gwadawa, daga nan ya tashi daga sigari ya koma wiwi, daga nan ya fara shaye-shaye wanda za su kawo mashi da hankali, daga nan sai ta'addanci, ko kuma idan bai samu abin da yake so ba ya ɗauka ya yi sata domin ya saya. Daga nan sai ya samu wasu masu irin wannan wanda su kuma suna da wani experience sama da nashi na ɗauke-ɗauke, ko kuma suna da experience na ɗaukan su kwangila su kashe wani. Shikenan sai abu ya cakuɗe. Kun ga daga ƙwaya ɗaya, daga munkari ɗaya, daga shi ya taso ya zama haka. Ita ma yarinyar da ta fara shashanci, ta fara bin maza, ba daga ranar ta fara fasikanci ba, ba daga ranar ta fara zina ba, ya taso ne matakai-matakai har ta kai lokacin da lalle ba za ta iya turewa kanta wannan alfashan ba. Daga nan har aka ɗauki ciki, har aka yi cikin shege, har aka zubar da shi, ko kuma ɗan zina har aka aje shi a daji. Wannan duka daga ƙananan abubuwa suke fara. Shi yasa Laraba suke cewa duk wata wuta da gobara da muka ta tashi, ta tashi daga ashana ɗaya da aka ƙyasta, shi yasa ta zama. Don haka wannan shiri zai lurar da mu dabarun da za mu taru mu gyara al'ummarmu, mu gyara gidajenmu, mu gyara 'yan uwanmu, mu nuna musu abin da yake daidai, mu hana su daga abin da yake ba daidai ba. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. A biyo mu a cikin wannan shiri. Allah subhanahu ta'ala ya ba kuma mai rabo sa'a a wannan musabaka da za mu yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.